أقررتم وأنتم تشهدون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أفضل خير خلق الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بايك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ƙarin ni'imarsa a gare mu da ya sake nuna mana yau ranar Juma'a na ɗaya daga cikin ranakun da muke karatu a wannan masallaci mai albarka, a wannan darasin namu wanda ya shafi Alƙur'ani mai girma, wanda muke karatun tafsiri a cikinsa yau 6 ga watan Jumadal Ula na wannan shekara ta 1446, wanda kuma ya daidai ga 8 ga watan 11 2024 miladiya. A ci gaba da wannan sura mai albarka, Suratul Kafi, inda in ba a manta ba a satin da ya gabata mun tsaya aya na 69, inda za mu tashi aya na 70, ci gaba da bayani akan Annabi Musa alayhi salam tare da malaminsa Khidr, wanda yake mun tsaya inda ya nemi alfarman wato Khidr ko, inda ya ce hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'allamta rushda. Annabi Musa ya tambaya da ladabi, kasancewan shi wa annabin Allah manzo, sannan kuma yana daga cikin kalimullah, yana daga cikin kuma ulul azmi minar rusul. Amma sai ga wani bawa daga cikin bayin Allah wanda suke shi Annabi Musa ma bai ma san shi ba, amma tunda fage ne na karatu da aka dole sai ya sunkuyar da kai ko, sai ya ce hal attabi'uka, tambaya na ladabi, shin ko zaka min izini na rinka na bika na maka biyayya dan na samu ilimi ko, ala an tu'allimani, dan ka sanar da ni mimma ullimta, na abin da Allah ya sanar da kai na shirshi na shari'a. Kaga yayi amfani da husnul adab wurin tambaya, yayi tawadu, wanda kuma ya kamata a ce duk wanda zai karatu a wurin malami ya zanto ya koyi wannan ladabin ko, sai ya samu albarkan karatu din. Wannan ke nuna cewa dalili ne akan cewa mai koyo yana bin wanda yake koya a wurinsa ko da ya fi shi matsayi da daraja ta duniya ko ma ta lahira. Kaga Annabi Musa yana sama da Khadr, amma a nan ko sai ya ce me, sai nuna shi zai bi shi. Duk da Musa ya fi shi falala, ya fi shi kuma mai matsayi a wurin Allah. To amma tun da fage ne na neman sani, to dole sai ya ainihin yi ladabi, sai kuma Allah ta'ala ya masa albarka. To bayan ya masa izini da ce na sanya mashi mai shar'i ko, ya ce innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ba za ka iya haƙuri da ni ba, ba za ka iya jure ma abin da za ka gani ba in ka ce za ka yi tarayya da ni don ka sani. Annabi Musa ya kada baki domin tsananin soyayyar da yake na ilimin ko, na ya bi shi ya ƙaru, sai ce sai sujudu ni insha Allah Sabira, za ka same ni da izinin Allah zan yi haƙuri, wala a'asi laka. Kaga har ya ƙara ma shi Khadar ya mai magana akan me haƙuri ne ba zai iya yi ba, shi ya ce to ai ko saba maka ma ba zan yi ba, wala a'asi laka amra. To yanzu ga tafiyan taka da sai mu je ya aka da kuma na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس؟ قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا.
Qala fa in ittaba'tani, Khadr ya ce ma Musa alayhi salam, idan har kai ka bi ni, ka yadda zaka bi ni, fala tasalni an shay'in, kada ka tambaye ni game da komai ka gani tattare da ni. Yanzu ya sanya mashi sharadi kenan. Ga wani abu da baka sani ba Annabi Musa, cewa zaka ga wani abin da baka saba gani ba, amma kada ka yi tambaya. Hatta uhditha laka minhu dhikra, har sai na faɗa maka, na ambata maka dalili ko abin da zaka so ka ji game da wannan abin da zaka gani wanda ba na so ka yi tambaya game da shi. Fantalaqa, sai suka fara tafiya da Annabi Musa da Khadr, hatta idza rakiba fi safina, har izuwa lokacin da suka hau mai jirgin ruwa, kharaqaha, sai Khadr ya sa ainihin gatari ya fasa jirgin ruwa. Kamar yadda ya zo a cikin Bukhari cewa sun kama hanya suna cikin tafiya suka zo gaban teku inda ake hawa jirgin ruwa, sai ga wata jirgin ruwa za ta wuce, sai Annabi Musa da Khadr suka nema cewa suna so su hau wannan jirgin ruwan su yi tafiya. Mutanen cikin jirgin ruwan suka gane Khadr sun san shi, amma ba san Annabi Musa ba. Nan take suka tsaya suka hau. Hawan suke da wuya suka nema za su ba su kuɗin wato da ake ba da na ujra ko kuɗin haya, kuɗin hawa, abun hawa. Sai suka ce a'a, su bashi. An fara tafiya, an yi tafiya, an yi nisa, kawai sai Annabi Musa kawai sai ya ga Khadir ya ɗauki gatari kawai ya fara fasa jirgi. Nan wurin shiru ne kawai. Gashi kuma shi Annabi Musa fa ba wai ya manta cewa gaba ɗaya mantuwa ba ne, mantuwa da na abin da za ka gani ya mamantar da kai abin da ya kamata baka manta ba. Nan take Annabi Musa ya ce qala akharaqataha, yanzu kai Khadir kawai sai ka sa gatari ka fara fasa jirgi, litughriqa ahlaha, dan masu ɗan cikin jirgin su nutse. Yanzu idan ka fasa jirgin ruwa ya zo ya shiga yarin jaya ya zami, laqad ji'ta shay'an in ka zo da babban al'amari gaskiya. To shi kaga annabin Allah ne, ba zai ga abin da bai dace bai shiru. Da haka abin da yayi ba kuskure ba ne, tunda umarnin Khadir umarni ne da bai kamata a saba, dan umarni ta malamin sa ko ladabi ne kin sabawa din. Amma yanzu shi kuma annabi ne, ba zai ga abin da bai dace ba ya shiru. Dan take Khadir ya ce da shi alam aqul, shin ban ce da kai ba innaka lan tastati ama iya sabra, ba za ka iya haƙuri ba da ni in tafiya ta haɗa mu. Nan take Annabi Musa sai ya ba da haƙuri, qala la tu'akhidni bima nasitu, kada ka kama ni da abin da na manta, mantuwa na yi, wala turhiqni min amri usra, kada ka takura ni ka matsa min gaba da al'amari na da na ɗauka zan bi ka ɗauki ilimi, ka takura min na kasa binka kuma. Kuma Annabi Musa akwai zafi da mun ban manta ba, halittar zafi ne. Da ko da malami ne zai iya dawowa ɓangaren zafin, ya ce kuma kada ka takura ni kamun abin da ba zan iya fa haƙuri ba. Sannan take shi kuma Khadar Bawan Allah yayi haƙuri da Annabi Musa sai kama hanya. Fantalaqa hatta idza laqiya. Akwai wani abu mai muhimmanci a kisa da muka kamata ba. Khadr fa bai san Annabi Musa ba. Bai san kuma me ya kawo Annabi Musa wurin shi ba. Dan da a cikin kissan da ya alamta mana karina kuma bata nuna ba. Fantalaqa sai kama hanya hatta idza laqiya gulaman, har izuwa lokacin da suka haɗu da wani yaro. Wani yaro mai alaman cewa wannan yaron dan hutu ne, dan gidan hutu, kuma yana da asali, sannan kuma da ganin shi ya fito babban gida. Nan take Khadr ya kira yaron gefe, ya ja shi gefe, fa qatalahu, ko ya sa yan wuka ya yanka yaron. Qala, nan take Annabi Musa ba haƙuri, a qatalta nafsan zakiya, yanzu ka kashe rai, tsarkakkiyar rai, ba ta laifin koyo ba, mu ganta tare da komai na laifi ba kashe ta, bi ghairi nafsin, ba kuma ran ta kashe wata rai ba. Laqad ji'ta shay'an nukra, ka zo da babban al'amarin da dole a ƙi shi, dole a ƙi wannan al'amarin da ka zo da shi. An gane ko? To kaga wannan ya riga ya kai matakin da ya kamata annabi shi Khadr ya fara mai tattalin rabuwa da shi ko? To annan za mu gane na farko da ya sanya mai sharadi ya saba, kuma sharadi tsakanin mutane biyu sharadi ne wanda ya kamata abu matuƙar sharadin ba da sa'a ma Allah ba. Sannan sun hau jirgin ruwa ga abin da ya faru. Sannan kuma wannan na nuna mana shari'a tana so in ka ga abin ƙi ka ne ka inkarin shi ko? Man ra'a minkum munkarin, haka yake ga addinin ma da ya gabata. To kuma Allah ya ɗauke wato tuhuma ga wanda ya manta abu. Annabi Musa farkon abin da yake fara yi, kai ma ka kama tunda Allah ma ba zai kama ni da mantuwan da ne ba. Yanzu mantuwan ko da mantuwa ba mantuwa ce ta ɗabi'a ba, to ya ga wani abin da dole ya mantar da shi, domin kowannen mu wani abu na iya bijiro mashi sai ya mantar da shi wani abin da bai kamata ya manta ba. To shi Annabi Musa irin mantuwan da yake da, an gane ko? To da haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin Bukhari, ya ce ai Musa ya dace da ya manta da wannan al'amarin, domin me? Ilimin shi ilimi ne ɗan kaɗan Allah ya bashi, wanda kuma Allah ta'ala ya riga ya faɗa ko ma utitum min al-ilmi illa qalila. Da haka abin da ya manta ba abin da za a tuhume shi ba ne, domin ilimin abin da ya sani wato bai kai ilimin da bai sani ba. An gane ko? To da haka dole ne ya manta domin ƙarancin iliminsa akan abin da bai sani ba. To me ya ci gaba da tattauna na?
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Na'am. Khadr ya ce ma Annabi Musa alayhi salam, qala alam aqul laka, ya ce da shi alam aqul laka, shin ban ce da kai ba innaka lan tastati'a ma'iya sabara, ba za ka iya haƙurin tafiya tare da ni ba, za ka iya juriyan abin da za ka gani ba a halin mu na tafiya. Qala Annabi Musa sai makan shi alƙawari, in sa'altuka an shay'in ba'daha, in na ƙara tambayanka bayan wannan tambayoyin da na maka, in na ƙara tambayanka bayan wannan, fala tusaiwa, to ka kore ni, ka kore ni daga ɗalibta. Qad balagta min ladunni udhra, an gane ko, ka kai matuƙa wurin bani uzuri, wato ka kai matuƙa Wurin bani uzuri, ni ma na tabbatar da ka bani uzuri, tunda ka sanya min shar'i na saba, ba su ɗaya ba su ba har uku. Fantalaqa, suka kama hanyar tafiya, hatta idza ataya ahla qaryatin istata'ama, har suka isa wani gari, wasu mutanen alƙarya, istata'ama ahlaha, suka nemi 'yan garin su ba su diyafa, su ba su, su tarbe su, su ba su, su tarbe su a matsayin baƙi, su ba su abinci, abin sha, su ba su matsuguni da wurin kwana. Fa abau an yudayyifuhuma, kaga haƙƙin su ne su ba su ko, tunda bako in ya zo garin ka haƙƙin shi ne ka tarbe shi kwana 1, 2, 3, uku, in ta ci gaba, in ka ga dama ka ci gaba, in ka dama ka ci a. Fa abau an yudayyifuhuma, suka ƙi tarban su. Fa wajada jidaran, a halin su suna tunanin ya zami ya zami. Fa wajada jidaran, sai suka samu wani katanga, yuridu an yanqadda, yana gab da me ya kife. An gane ko? Fa qamahu, nan take Khadr ya je ga wannan katangan ya miƙar da shi, ya gyara shi, ya maida shi yanda yake. An gane ko? Annabi Musa kai ka yi shiru, sai ka da baki ce laushi ita, qala laushi ita, sai ya ce da ka so lattakhadta alaihi ajra, da ka an saladan aikin nan, tunda mun ne masu mana sun ki mana, ya zaka masu kyauta? Ya zaka masu kyauta bayan mun ne masu tarbe mu sun ki tarban mu? Ai ya kamata ka ce su baka kuɗin aikin da ka musu, ai babban aiki kai ko? Nan take Khadr ya ce hadha firaqu baini wa bainik, wannan shine rabuwar mu da kai, lokacin rabuwar mu yayi, kai da kanka kawo, in ka ƙara tambaya to mu rabu ko, amma zan sanar da kai ilimin abin da kai tambaya akai tun daga farko har ƙarshe. Sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasdi alaihi sabra, lalle zan baka labarin abin da ka kasa haƙuri akan shi. An gane ko? Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba da wannan kisan Abu Bukhari ya ce yarhamullahu Musa, ta Allah ya ji kan dan uwana Musa, lawadittu annahu kana sabran, naso da yayi haƙuri. Mun ji labarai masu yawa, amma uku muka tsaya, da ban san inda labarin za ta tsaya ba. An gane ko? To kaga a nan kenan wajibi ne dan adam ya cika alƙawarin da ya ɗauka kenan, koda ba shafi shari'a ba, koda ba dole ba ne. Kaga alƙawarin da ya ɗauka na cewa ba zai tambaye shi, alƙawari ce ko? To ba za ka ce alƙawarin ba wai saban ba alƙawarin Allah ba ne da sai na cika. In kan mutane alƙawari, in ka samu dama ka cika, koda alƙawarin karama ce, koda kana ganin ba wata aba bace. Kaga wannan kuma ke nuna wajibi ne a tarbi baki, a ba su haƙƙinsu na tarba ko? To wannan kuma yana daga cikin abin da Annabi Musa ya lura da shi, ya ce to ka ansa lada akan aikin da kai. To sai mu ji me fassarar waɗancan tambayoyi. Na'am.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Na'am, Khadir ya bashi amsan tambayoyin da ya a baya domin rabonsu ta zo ko? Yace amma safina, amma labarin jirgin ruwa da gana ɗauga tare na fasata. Fakanat li masaki, na wasu talakawa ne. An gane ko? Kaga an ce talakawa anan kuma suna da jirgin ruwa. Duba da cewa din su din ba su da wani abu sai jirgin ruwan ko? Domin shi ne kaɗai abin da suke da shi, kamar yadda suka ke malaman tafsiri suka kissanta cewa wai su wasu yara ne su bakwai, shida daga cikinsu galibinsu ba sa iya aikin komai, suna da wata cutar da ba sa iya aikin komai. Shi yasa aka ce musu nasu ne, domin akwai tattauna tsakanin malamai nan an ce talakawa suna da jirgin ruwa, to kenan da fakiri da miskini wa ya fi kenan? An gane suka ce ai kenan wato fakiri ya fi talauci akan miskini, saboda an ce miskini yana da me? Yana da jirgin ruwa, ko mai jirgin ruwa kaga ai ba miskini bane. Domin can ma suratul tauba ta zo bayani akan wanda za a ba sadaka, sai suka ce innamas sadaqatu, sai ce lil fuqara kenan. An gane ko? To amma kuma an ce au miskinan za matraba, amma a gani na yau da kullum an ce miskini aka fi gabatarwa a bashi sadaka ko? To su sun ɗauki sunan miskinin saboda ba su da komai sai wannan din. Ya ce wancan jirgin ruwa na wasu talakawa ne mabukata wanda madogaransu shine wannan jirgin ruwa, ya'maluna fil bahr, suna aiki a wannan tekun wurin ɗaukan mutane su aje su dawo da wanda za su dawo su kai wanda za su kai. Fa aradtu ana aibaha, sai ne nufin kawai na aibanta jirgin ruwan, na sanya mata wani muni a zahiri, saboda mai wakana wara'ahum malik, domin a bayansu an gane ko akwai wani sarki. Nan wara'ahum shine amamahum, kuma wanda su malamai suka fassara shi, amma an ce wara'ahum din ma shine bayan su fassaran ta yi, domin duk abin da ka hau da ka juya ya zama inda ka baro bayan ka ko da ka dawo ya zama inda zaka je bayan ka. To an ce bayan ka mai yiwa inda suka baro nan za su tarar da sarkin. To wa kana wara'ahum malik, ya kasance a bayan su akwai wani basara yake ya akhudhu kull safinatin ghasba, yana ƙwace duk jirgin ruwan da ya gani ta mashi kyau, zai ce to a sauke wannan jirgin ruwan ta zama ta sarki. Amma da ya ga jirgin ruwan da wata aibi ko mun kankanan aibi ne, to ba zai ƙwace jirgin ruwan ba. Da haka wannan shine ilimin da Allah ya sanar da Khadar, shi yasa ya aibanta wannan jirgin domin kada a ƙwace ma waɗannan talakawan da shi kadai ne jirgin ruwan madogaran su. Kun ga wannan ai abin Musa ya shiru ne ko? Yace to wa ammal gulama, amma yaron nan da kaga na ɗau wuka na yanka shi, fakana abawahu mu'minaini, iyayensa mu'mine ne mutanen kirki. Fakashina, sai muka ji tsoro an yurhiqahuma, ya zirinjaye su da soyayyen da suke masa. Domin idan iyaye din nagartansu wani lokaci dalilin halakan shine ɗansu. Sai muka ji tsoron kada soyayyen da iyayen suke masa ga su mutanen kirki ya zanto ya ƙetare iyakan da za su ɗora ga ɗughyanan wa kufra, su kai ga wuce gona da iri na zalunci wa kufar, ko ya kai su ma ga kafirci gaba ɗaya. An gane ko? To kaga wanda yana komawa zuwa ga iyayen. Wasu fassara cewa a'a, ba wai soyayyen iyayen ba, soyayyen iyayen ga yaron ba, shi yaron aka ji tsoron in ya girma saboda soyayyen da iyayen suke masa, to zai kai ga shine sanadiyan halakar da su, zai kashe su da zalunci, zai kashe su da kafirci. Wato zai zama wato a dalilin kashe su shine zalunci da kuma kafirci irin tashi da zai zama in ya girma sai zama sanadiyan halakar da iyayen shi. To da haka wannan ilimin Allah ya sanar da Khadar, yasa ya sauri ya kashe yaron. Amma ku ji abin da Khadar ya ce, fa aradna, nufin mu anan, an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu, Allah zai musanya musu dan da ya fi shi alkhairi. Wato za su haifi wani yaro bayan kashe wannan, sai zama ɗan shine nagartaccen da zai taimake su akan imani har zuwa mutuwarsu. Fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, mafi alkhairi wurin tsarkin hali da tsarkin ƙwaƙwalwa da kuma ainihin gyaruwa ta su. Ya ce wa aqrabu ruhma, zai fi kusa da tausaya musu in sun zama tsofaffi lokacin da suke bukatan tausayin ɗa. Kaga wannan ai ya cancanta a kashe shi, amma Khadir bai yi haƙuri ba a Annabi Musa ko. To sai kuma labari na ƙarshe, wa ammal jidaru, Amma shi labarin katanga na wannan garin da muka nemi su ciyar da mu abinci suka ƙi, fakana li gulamaini, katangar gidan wasu yara ne guda biyu, yatimai ne ga su marayu, fil madina, a cikin gari. Wa kana tahtahu kanzul lahuma, mahaifinsu lokacin da zai rasu yayi gini, wato da ya tashin harsashin ginin, a ramin ginin sai ya sanya masu dukiyansu gaba ɗaya, ya sanya masu dukiyan da zai bar musu, sai da yara ne marayu, ba su da kowa, ba wanda zai kula da su bayan mutuwan shi. Da aka sai da ya tashi harsashin sai ya sa musu dukiyansu, sai kuma ya ɗora gini a kai wanda tunaninka ba zai taɓa kawo akwai wani a wurin ba, kuma bai faɗa ma yaran ba. Don kaga in ya faɗa ma yaran aiki ne sai zuwa su ba labari, babanmu ya aje mana kuɗin mu a nan. To da haka wa kana tahtahu kanzul lahuma, kanz shine wato taska ta wata dukiya da aka lulluɓe ta aka aje ta. Wa kana abuhuma salih, babansu kuma kafin ya rasu mutumin kirki ne. Ku duba Khadr sai ya ce wa kana abuhuma salihah ko babansu kuma mutumin kirki ne, albarkacin shi za mu masu muka masu wannan aiki. Ashe ayyanka suna samun albarkacin ka ko bayan ka rasu, saboda me? Saboda nagartanka. Fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, ubangijinka yana yayi nufin ya ainihin taimaki wannan yayin har zuwa lokacin da shekarun balagansu zai kai samu ƙarfin da su iya kulawa da dukiyarsu, sai wani dalili ya sa su gano dukiyar nan. Wa yastakhrija kanza ma su fitar da taskan nan nasu lokacin sun girma su iya kula da dukiyarsu da kansu. Wannan fa rahmatan min rabbik, tausayi ne daga ubangijinka, tausayi ne daga ubangijinka na yanda yake tausaya ma talakawa a wannan marayu da kansa ko. A ƙarshen tukewa ka ce Khadr, to me yasa kai wannan, kai ka san gaibu ne? Yace wa ma fa'altuhu an amri, wannan ban aikata shi da umarni na ba, san raina na yi shi. Dalika ta'wilu ma lam tasdi alaihi sabra, wannan shine fassarar abin da ka kasa ne haƙuri akan shi. Kaga annan annabi Musa ya kasa haƙuri, shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce wato shi Musa a karan kanshi ne, ba wani sun kawo wancan kissan na cewa ya tashi yana huɗuba, da ya tsananta wurin huɗuba ya matsa huɗuba ya shiga zukatan sahabban shi annabi Musa, sai wani yaro ya tashi da ya ji cewa Musa ya tsima shi, ya ce kai Musa ko wanda ya kai ka ilimi kuwa? Ya ce ai babu wanda ya kai ni ilimi, ya kamata ya sai Allahu a'lam. To sai aka bashi wannan da ya tafi je karatu. Sai Abdullahi bin Abbas ya Musa ya ce da ya tashi ya roki Allah ya ce ay ibaduka ahabbu ilayk, ya ce ya Allah wato a bayinka wanne ne ka fi so gaba ɗaya? Ya ce alladhi yudhakkiruni wa la yansani, wanda yake yawan ambato na bai mantawa. Ya ce ayyu abiduka aqda, a cikin bayinka wa yafi yin hukunci na daidai? Ya ce qala alladhi yaqdi bil haqqi wa la yattabi'u al hawa, shine wanda yake yin hukunci da gaskiya bai ban sarransa. Qala ya ce ai rabbi ay ibadika alam, a ibayinka gaba ɗaya. To bayan ya ji yayi wannan karatun ko sai ya ce ya Allah a bayinka gaba ɗaya wa yafi ilimi? Tunda kaga an gaya masa wani yayi bai da ilimi zuwa gare shi, tsammanin shi tunda shi annabi ne ba wanda zai kai shi ilimi. Yace allazi yabtaghi ilman nas, wanda yake neman ilimin kowa, shi bai zabi wurin neman ilimi, in dai ya ga fa'ida zai tsaya ya ji. Allazi yabtaghi ilman nas, kaga annabi Musa, kaga Khadr ba kowan kowa ba ne a wurin shi ko, amma kuma ya je ya nemi ilimi a wurin shi. Shine allazi yabtaghi ilman nas ila ilmi nafsi, wanda yake neman ilimin mutane daɗi akan ilimin sa. Asa an yusiba kalima, mai yiwa ya ji kalma guda ɗaya wanda bai stahdi ilaihi, wanda Allah zai shirar da shi da wannan kalma. Aw tarudduhu an rada, ko kuma ta dawo da shi game ga halakan da yake akai. Ka kenan shi yasa suke cewa ba za ka zama mai ilimi ba sai ka ilimi wurin mutane nawa? Uku. Bangare na farko wanda suka fika ilimi, za ka yi karatu a wurinsu. Bangare na biyu tsararrakin ka ilimi, sai ka yi karatu a wurinsu za ka samu ilimi. Bangare na uku waɗanda suke ƙasa da kai a ilimi, sai ka saurare su za ka samu ilimi. Idan baka karatu a ɓangarorin nan guda uku ba, ko kuma girman kai ta jaka kaga cewa sai wanda kai a tsammanin ka kafi za ka karatu a wurin shi, Ko tsaranka ko wani abu makamancin haka ba. To wannan na daga cikin abin da zai harasan maka ilimi. Wannan shine ladabi mafi girma da aka baiwa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kaga a cikin kissan akwai darussa da yawa. Na farko, magana abin da ya shafi ilimin Khadar, shi a karan kashi in mun lura tawadu yayi. Domin a cikin ilimin Annabi Musa da ilimin Khadar, wa ya fi ilimi? Wa ya fi ilimi? Annabi Musa ya fi shi ilimi. Domin bai yi wa Khadar wannan ilimin irin ilimin nan ne kadai ya sani. An gane ko? To kaga inda kuma ya tsaya nan ya tsaya ilimin shi. To kuma da Annabi Musa zai fitar da wani ilimi a cikin ilimin da ya samu da Khadar, da kuma shi Khadarin ya zama ɗalibin wa? Annabi Musa. Kiza ko da ɗalibtaka idan suna so su yi karatu sai su ce ayi group discussion ko? Sai a samu aji, lecturer ya fita sai mu zauna mai, sai ga ilimin da za su samu ya fi wanda lecturer nan ya mai ya ba su. To idan baka nema ilimi ta wannan ɓangarorin ba, to ba za ka samu ilimi ya zanto ya amfane ka ba kenan. Kaga darasi na farko ne. Sannan shi matsayin Khadar din, duk da akwai tattauna tsakanin malamai, shi Khadar nan shi annabi ne ko waliyi ne? Wane ne waliyi? Shine mutum mai kiyaye dokokin Allah, mutumin kirki, mai imani, mai kiyaye dokokin Allah. Wanda kuma shine wannan ita ce wato riga ta kowane mumini, duk kowane mumini waliyi ne. Amma walittakanka tana karuwa ne gwargwadon imaninka da takawanka. Iya imaninka da takawa, iya walittakanka ga Allah subhanahu wataala. To kaga wannan na cewa shi din Khadar annabi ne ko waliyi ne daga cikin auliya, tunda muga karamomi sun bayyana ko karamomi da yawa sun bayyana. Shi yasa a lokacin da suke tsaye a gefen tekun nan, kamar yadda zo a cikin Bukhari cewa shi Khadar da Annabi Musa sun tsaya, sai su ga wata tsuntsuwa ta zo, tana zuwa sai ta dan daga wannan tekun kawai sai ta sama da shi. Dan abin da ya dan diga daga bakinta, sai Khadar ya ce ma Annabi Musa, ya ce kaga wannan abin da wanda tsuntsuwan ta diga, to da ilimi na da iliminka, a wurin ilimin Allah abin da wannan tsuntsuwan ta ɗiga shine wani abu daga cikin ilimin Allah muka sani. Wanda kuma Allah ta'ala ya ce wa utitum min al-ilmi illa qalila, abin da ya ce yana baku da yawa ita ce mai hikima. Amma ba abin matsala ba ne ga me wanda ya shiga jami'a yau ya ga kuskuren professor, kuma daga sai kuskuren ne yayi, sai da ilimi kaɗan ake baku, ba a baku da yawa. To kaga a nan za mu fa'intantu da abubuwa da yawa daga cikin isin. Abu na farko, wato yawaitan abubuwan da Allah ya ɓoye mana suna da yawa, kuma Allah ta'ala yana iya sanar da kowa abin da ya so, bai sanar da wani abin da yake so ba. Kada ka rena ayaye da Allah ta'ala yake baka. Da yawa iyaye suna ana musu kamun ga da 'ya'yansu. 'Ya'yanka taimakonka ne akan rayuwanka, kada ka janye su daga rayuwanka. Kada ka rena ɗanka da zaka tattauna da shi shekara 7 akan rayuwanka ga ya baka mafita. Domin Allah ta'ala yana gatanta ka da su ne don su taimaki rayuwanka, sun san abin da baka sani ba. Yasa wurare da yawa ƙananan jarirai sun yi magana kuma aka amfana da maganar su ko? Wanda suka magana tsamman goyo su huɗu duk yara ne, kuma har yanzu muna karanta kuma muna amfana da abin da suka faɗi. Ka kenan kada ka rena ilimin da zaka samu, domin albin alfaharinka ne ɗanka ma ya baka shawara kuma ta kai aiki da shi. Ashe tafi can yaushe aka haife ka, kai yaro ne. Shi kuma yaro ai ba mahaukaci ba ne. To haka sai ka ribaci tunanin ƴaƴanka da hankalinsu da tunaninsu da iliminsu. Wannan wani ɓangare ne mai muhimmanci, domin abin da Allah ya ɓoye mana sun fi abin da ya bayyana mana yawa ko? Sannan wannan nuna cewa mumini dole ya da ƙaddaran Allah ta kowace fuska, zahiri da na baɗini. Ƙaddaran Allah ta zahiri wanda muke iya gani, ta baɗini wanda kuma mu iya gani ba, sai Allah ya bayyana mana daga baya. An gane ko? To kuma wannan na bayani akan tsarin Allah subhanahu, kyawun tsarin Allah game da waliyansa. A zahiri za su iya ganin wani abu kamar me azaba ce ko? A zahiri kamar muna cikin azaba ko? A duniyar mu. To kuma zai iya zama kila hanyar samun aljanna ma kenan kawai mu azabta a Najeriya. Kila ba mu da wata hanya ko? A fito mana da wannan yau, a fito da wannan gobe. A janye wuta dan a sayi man fetur ko? A ce maku ta yi collapse ko an jibar da ita. Bayan da kuka iya kuma dole ku bi, ku samu kanku ruwa, ku samu kanku sola. Wannan duka zai zama ita ce hanyar da ta rage maku. Da za a ba ku abin da kuke so da ba ku samu aljannan Allah ba. Kaga to abin da zai boyi maka, Kai a zahiri kake ganin haka, amma mai yiwa abin da ya boyu ba haka ba ne, ni'ima ce a gare ka. Ina fata an fahimci wannan. Sannan kuma wannan nuna cewa lalle gyaruwan mahaifi, ku duba abin da Allah Khadr ya ce wa kana abuhuma, bai kawo uwan ba. Gyaruwan mahaifi shine gyaruwan zuri'a gaba ɗaya. Lalacewan mahaifi shine lalacewan zuri'a gaba ɗaya. Ku duba ya ce wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne. Kaga salahatul aba'i fi islahi halil abna. Kai a karan kanka idan har kana so zuri'anka su gyaru, to kai gyararre ne tsakaninka da Allah. To idan kai ma ka san ba to kai maza ka gyara, shine mataki na ƙarshe da zai sa ƴaƴanka zuri'anka su gyaru. Amma ka ce wai suna so su gyaru, kana ta musu fada akan abin da me kai kuma kana yi ko? Ka zo ka ce dan kaza kazan ka ban hana ka zagi ba, to kai kuma ba zagin kake yi ba. In aka zo ku ce na yi bacci, amma kuma me ku daina ƙarya. Kaga al'aksu bil aks kenan. To salahatul ab yana matuƙar ba da gudunmawa wurin gyaruwan zuri'a gaba ɗaya. Sannan duk abin da Khadr yayi gaba ɗayan shi, ko ka ce Khidr ko ka ce Halliru in ji Bahaushe ko, duka wannan wahayi ne daga Allah. Da wannan ne malamai su gani Khadr shi ma annabi ne, ba manzo ba ne, annabi ne, domin ce wa fa'altuhu an amri. Wanda Allah ta'ala yake mashi yake bashi umarni a karan kanshi kayi kaza, to ya zama annabi. Yana cikin matakin annabta. Suka ce Khadr shi ma annabi ne, shi dai ba manzo ba ne amma annabi. To kaga wannan wahayi ne daga Allah, amma ba kamar yanda wasu suke riya cewa ilimin milladunni ba. Ko ilimin milladunni shine ilimi amma kashafi. Ku ba amma kashafi ba ne, shi yasa ba ku gani. Da in kaga wali yana saban Allah a zahiri, kai kaga wannan, amma a batini ba saban Allah yake ba. Ko ba haka ba ne? Kuma wannan jahilci yana ci gaba da yaɗuwa, ya zama sabo a cikin me al'umman da ma yanzu suna a suna gani ba wani, har ya zama abin comedy ko? Akwai malam mai taga zuci ko? Yanzu bai zama abin wani comedy ba. Girma abin da yake isra girma ce fa, girman abin har ya zama al'umma ba a ganin ma girman shi, yanzu har ya zama abin dariya. Kuma abin da yake faɗi ba wai shi yake faɗa gashi, haka aka rubuta tsawon shekaru. Ko littafi ake cewa Kashiful Ilbas, duk waje ne mai shiga abubuwan da aka faɗa a ciki. To wannan kashafin da ake magana a kan shi sai aka dogara da wa Khadr, shi ma kashafi aka mashi. To da aka yi mai kashafi sai ya bi. To wannan abin da Khadr yayi ba yana nufin ya kusa da Annabi Musa balle ya fi shi. To akwai abu mai muhimmanci, idan aka ɗauki Khadr ma kawai a matsayin mu bawa ne daga cikin bayin Allah wali, to ai kuma ba dama inkarin abin da ya faɗa sai a ce mashi mai karama. Ko annabawa suna da mu'jiza, su kuma mutanen kirki suna da mai karama. To kuma aqidar Ahlus sunna wal jama'a akwai al-imanu bi karamatil awliya, ba ma inkarin karaman waliyai. Babu wani Ahlus sunna da ke inkarin cewa wali na da karama. An gane ko? Wali na da karama. Allah ta'ala na zaɓin bayinsa ya ba su karamomi na musamman. Annabi Musa lokacin Umar dan Khattab akwai kashafin da Allah ya masa bai mawa ba, bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wurare uku Allah na goyen bayan Umar ya aje shawarar manzo sallallahu da Abubakar, ya ce abu na Umar. To sai ka ce Umar ya kusa da annabi? Ina fata an fahimta. To Khadir bai kusa da Annabi Musa balle a ce to wali ya fi annabi, wali bai kusa da annabi balle ya fi shi. Sannan shi ma duk Khadir abin da ya bai faɗa wata daraja ta sa ba. Ƙarshen abin da Khadir ya faɗa shine wa ma fa'altuhu an amri. Ni ma ba yi na ba ne ra'ayina na faɗa ba, Allah ne. Ka ƙarshen tawadun wali kai ya ce shi ɗin wani ne. Amma daga lokacin da wali ya fara ikirarin shi wani ne, to daga nan ya zube daga walittakansa. Kaga duk wannan ƙaramin da ake faɗa a yau, in dai shi ya faɗa waliyin da kanshi, daga nan ya zube kenan. Ya zama kamar Khadr mana. Ka Khadr abin da ya faru da shi duka bai yayi tawazu ko? Eh, kuma ku lura da wani abu, bai hana shi ya kiyaye ladabi ta ilimi ba shi a karan kanshi. Ta kiyaye alƙawarin da ya gudana tsakanin shi da wa, tsakanin shi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To da haka maganan ɗan haƙiƙa ko wanda kai za ka ga suna laifi a zahiri, su sha giya, su yi zina, su yi duk abin da suke so, ko ba ma gani, duniya ta shaida abin da suke yi. To kai a ganinka wannan abin da suke yi fa ba wai wani abu ne wanda ra'ayinsu, wallahi a rubuta shi a littafi.
An gane ko? Wani abu ne wanda suka karanta su suke tadbiqin shi na asali. Wanda ba sa yi to ba sa bin karantarwan aqidansu ne. Da za su bi karantarwar aqidansu na asali, da abin da za su gani kenan a rubuce. Ina fata an fahimci wannan. To kaga wannan sai mu gane cewa babu wani ilimi min ladun. Ilimi min ladun ita ce ilimi ta shari'a. Ina fata an fahimta. Daga zaran ilimi ya sa a shari'a, in ka ce zaka dogara da ai ya ce atainahu min ladunna, to akwai ilimi min ladunni, mahajubai ba sa sanin wannan, awam ba sa sanin. Ko irin shari'a ta har wai a cikin kafafen sadarwa da ana cewa a shari'an ku, ko ba shine rige-rige ke faɗi ba, a shari'an ku ku ka san wannan, amma ma ko mahajubai ne. Yanzu ya zama ana tallata shi, ana ganin irin wannan barna ana tallata shi, ko mutane sun bai da shi abin dariya, abin wasa, abin takaici. Kaga yana jahilci ya riga ya kai matuka a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har ana yada wani ilimi da yake wai wani ilimi ba ta shari'a ba. Wa a shari'an ku ta gama gari ku ne giya ya halatta a gare ku, a shari'an ku ta gama gari ita ce zina ta halatta gare ku, a shari'an ku ta gama gari ita ce zalunci ya mai. Duk wa'annan azalamai ke ta'addanci ilimin da aka ba su kenan. Shi yasa shi ganin ku da suke kashewa ku ma ku ka masu laifi. Wallahi ilimin da aka ba su kenan yasa suke ta'addancin nan. Sai suna ganin cewa kai kisa, kai zina, kai luwaɗi, ka duk abin da kaga dama, mahajubai ba za su sani ba. Sai da kama Allah wani abin da shi ma kai kake bin shi bashi. Ina fata an fahimta. Ko jiya na ga shekaran jaji wani karatu yake cewa ka bauta ma Allah kawai dan shi ne Allah, ba ruwanka da aljanna shi, ba ruwanka da wutan shi. In ya ga dama ya baka wuta, in ga ma ya baka aljanna. Duk mutanen kirki annaba sai wa ana awwalul muslimina wa ana awwalul mu'minina. Annabawan Allah suke faɗin wannan. Yau kuma kai ka zo ka ce kai an maka wani kashafi. Su annabawan Allah suna cewa su ne farkon masu bin Allah a shari'an zahiri ko na batini? A shari'an zahiri. To babu wani ilimi min ladunni kai a gare ka. Khadar ilimin shi ta shari'a ce, Allah ne ya sanar da shi. To sannan kuma Khadar da ake kafa hujja da shi, ilimin shi da yake da shi wanda ake ba wasu waliyai dama su yi taɓargaza da sunan da aka ba su, don su ma ba su yi ba aksarinsu. Sai ka ɗauka shi wannan Khadar ɗin da ya faɗi wannan, idan aka dawo da shi, don akwai wanda sai ganin Khadar ɗin ma har yau akwai karatun da nake ji cewa Khadar ɗin ma na raye, shi baya mutuwa. Ko ku taɓa jin karatun ba? Shi Khadar har yanzu bai mutu ba. An gane ko? To a matsayin wane bai mutu ba? A matsayin annabi ne? Idan muka ɗauki mafi rinjayen magana da maganar Ibn Taymiyyah yayi a cikin Majmu' da sauran maganin malamai akan abin da ya shafi kissan Khadar ɗin nan, zaka ga ɗauke shi karkata zuwa ga annabi ne. Maganar tafi ƙarfi shi kawai annabi ne. To idan Khadar na nan har yanzu a matsayin annabi yake har yanzu? Idan kuma yana nan ne har yanzu, in aka ɗauki wannan ra'ayin ka kenan shi ɗin ya tashi daga annabi ya dawo mai mabiyin annabi. Domin sallallahu ya ba mu labarin annabi Isa ma da zai dawo a matsayin mabiyin shi ne, ya tashi daga annabi kuma. Domin kowane annabi annabcin shi yayi espiya ko? Kowane manzo manzancin shi yayi espiya, na annabi sallallahu shine yake wanzuwa. Da haka shi ma zai dawo, al'umman manzon Allah za su masa sallah a matsayin wa? Al'umma, bawa daga cikin bayan Allah, annabin shi ya riga ya kare. To Khadar ma annabcin shi ya riga ma ya kare in ma yana nan. To ba mu ce muka ce to in ba hujja yana nan kuma yanda ba hujja ya mutu din, to amma sai ya kaddara ai da yana nan da Annabi ya ba da labari, mu je mu ga Khadar mu ziyarce shi, ko ya zo mana nan a matsayin shi ya zo ya imani da ni. Inda Khadar na nan har yanzu kamar yadda jahilai suke riyawa, da Annabi sallam ya haɗa shi ya zo ya musulun ya bi addinin manzo sallam. Domin Annabi ya ce babu waɗanda Musa na nan bai da abin da ya rage masa sai dai ya zo imani da ni ya bi ni. Yace inda Annabi Isa na da yake ga ma Nasara ba abin da ya rage mashi sai dai ya zo ya imani da ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal ma ko da shi din zai dawo matsayin mabiyin annabi, da shari'a manzon Allah za a masa sallah a birne shi. Kaga wannan cewa maganan nan kawai labari ce. An gane ko? To sannan kuma idan muka dawo shi Annabi Musa alaihi salatu wasallam da Khadar din, idan aka ɗauke shi a matsayin mabiyin Annabi Musa ne, koko daga cikin mutanen da suka yi imani da Annabi Musa ne, amma wani ilimi ne na karama Allah ya bashi na musamman a matsayin shi na waliyi din, Allah ya bashi karama ta musamman. Sai mu ce to Khadar din abin da ya tabbatar da karaman shi Allah ya sanar da shi Shine samuwan Annabi Musa a zamanin shi, domin wahayi bai kare ba, ya zama ƙarin wahayi a cikin wahayin da ake ma Annabi Musa. To kai yanzu da ka zo yanzu a matsayinka na wali kace an ma kashafi na kana ganin Allah ko ganin manzon sallam ko kuma kuna tattauna da shi ko da shi salloli ma tare kuke yi. To kai wannan kashafin da kace an maka, waye stam ya tabbata da shi? Wahayi ake ma? Akwai zamanin ka akwai wani annabi ne da ya tabbatar? Kaga abin da zaka ba da cewa Allah ya maka wahayi, to da'awan da kai irin da'awan Musailamatul Kazzab ne, da'awa ce ta wahayi. Kama ga irin waɗannan tafasil din haka kuma mutane sai da nisantar su ga addini da sunnan manzon sallam ta asali, sai yasa kuma suke yadda da wannan kanzan kuregin kenan. Allah ya shirar da mu. Kaga sai mu gane cewa idan muka ɗauka hadar waliyi ne, abin da ya faɗa karama ce, kuma karama ba ma inkarin karama, kuma waliyi bai kusa da nan balle fi shi. Wannan kenan. Idan muka ɗauka kuma annabi ne, wanda kuma akwai hujja akan haka, eh to annabi ne, to Allah ne ya sanar da shi, to kai kuma annabi ne? An gane ko? To kaga asalin duk wata aqida da za a kawo ta ta bid'a, asalin ta an kawo ta ne ta rusa aqidan manzo Allah sallam. Amma saboda ba za a fito a zai sai a ce maka san annabi ake yi ko san alubaita ake yi, daga nan za a ruɗe ka da shi. Domin idan asali soyayya annabi su sa kake bin aqidan ka, dan me ba za ka bi shari'ar annabi sau da kafa ba? Dan me za ka kawo akasin shari'ar annabi na zahiri? Annabi ya ce wala taqrabu zina, kai kuma ka ce ai zina. Kuma yaran nan matasan suna ci gaba tallata wannan abu, kuma malaman da suke jingina zuwa su ba wanda ya fito masa inkari na ilimi sai dai na gefe. Inkarin ilimi suka ce ba a rubuta a cikin littafin ba. To kaga wannan gaba ce wanda dole a yi tafsirin shi idan karatu ya zo, sai mu gane cewa lalle mu dawo zuwa ga tafarki sun. Kuma wallahi mafi hatsari shine mu karantar da 'ya'yanmu. Idan mu muna da dan burbushin abin da muka sani daga malamanmu, to 'ya'yanmu fa inda muke karatu dole 'ya'yanmu su yi wannan karatu. Don in muka tafi akwai hatsari. Wallahi in muka tafi akwai hatsari. Allah ya kare mu da su gaba ɗaya.
Amin.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ƙarƙashin wannan fa'arar an yi dila kuma
Na'am.
Zai iya kasancewa yanzu mutum idan aka yi mai mutuwa ka ba shi haƙuri da wannan aya da Allah cewa Allah zai musanya masa ne zai daidai da wannan.
Sosai kam.
Sannan na biyu kuma akwai likitoci yanzu da suke irin masu school cells, an yi aure ASAS, sai a zo sai a in ya samu cikin farko sai a kashe shi ko a zubar da shi. Akwai da suke dubawa sai su kashe na farko sai su bar na biyu, sai su cire na uku sai su bar na huɗu.
Shi yaron koko?
Shi cikin.
Shi cikin. Idan mace samu ciki sai a zubar da na farko?
Eh, wannan aya za ta iya zama musu madogara.
To me yasa suka kashe?
Saboda a samu lafiyayye.
Ok, a lissafin su?
A lissafin su wai hakan an yi ana samun dacewa.
To.
Dan kaga wannan aya tana nufin cewa in aka wanda yaro an tafiyar da shi ne saboda wanda zai zo nan gaba za fi alheri.
To tambaya na farko game da abin da ya shafi yaro, wato mutum ya rasa ɗan shi ko wani nashi, sai a ce ana auke ɗan shi, sai a ce ɗan shi, sai a ce Allah ya musanya maka mafi alkhairi, ko kuma Allah na nufin ya yi wa ya musanya maka mafi alkhairi, wannan babu alkhairi. Za a iya haƙurtar da mutum akan wannan don a ƙara haƙurtar da shi. Kalmomi ne na kwantar da hankali tabbas. Amma gaba na biyu na abin da ya shafi wato masu sikila da sauransu, za a ce ɗa na farko a iya samu, na biyu ba a iya samu ba. Wato suna da wani ilimi ne tabbatacciya da ya tabbatar da haka. Idan har ilimi ne tabbatacciya ba zato ba, domin kaga sai an tabbatar da tsarin da ilimin yake, sai kuma a sashi a mahanga na shari'a. Idan har ilimi ne wanda yake aksarin shi ba zannu ba ne, yaƙini ne, wanda kuma zai yi wuya a ce ta wannan hanya a iya gane wannan, a iya ɗan abin da na sani. Amma idan ilimi ce ta yaƙini ba ta zato ba, to don haka babu laifi ba ne, domin zai cutar da yaron, zai yi mummunar rayuwa, iyayen ma za su cutu da wannan. Kaga akwai cutarwa a wannan. Bisa ka'idar la darar wa la dirar a iya yin wannan misali. To amma kuma sai an samu likita ƙwararre kuma musulmi mai ilimi na shari'a haƙiƙani zai iya ba da wannan fatawa. A lokacin kuma da za a yi ne za a iya ba da fatawan.
Ba wai yanzu ne zai zama fatawa ta gama gari ba, abin da zan faɗa yanzu ko abin da wani zai ba da fatawan shi ya zama rubutacciya. Sanda za a yi wannan aika aikan, to lokacin za a neman malami ƙwararre kuma likita masani su ba da fatawan a yi. Ba zai zama gama garin fatawa ba, mutane su ta zubar da ciki da sauransu, domin kisan rai ne. Idan rai ya riga ya samu, to haramun ne a zubar da shi ta kowane fuska. Idan har ɗan zina ma ba a fitar da shi ba, aka ce a haife shi, a shi ma ai kaga akwai cutarwa a samar da shi ko, domin a rayuwar shi zai rayuwar kunci in ya san hanyar da aka samar da shi, amma annabi ya ce a bar shi. To haka babu wani dalilin da zai sa a bar da a wannan a kashe yaro a zubar da ciki. To mu fahimci wannan. To duk sanda za a yi ne za a niya fatawan, kuma wanda zai ba da fatawan sai ya zama ahlul lil fatwa.
Ya kashe wannan ba alkhairi, wancan zai zo da alkhairi.
Eh, umarni aka bashi haka. Shi Khadr umarni aka bashi. Duk abin da Khadr yayi ba za ka je ka yi ba yau. Ka ga duk girwa ka je ka fasa ta, wai baka umarni? Ka ga yaro ka je ka karanta shi, wai baka umarni? Amma fa'altu wa na amri, umarni Allah ya bashi yayi haka. To haka kai likita ba umarni aka baka yi ba. Alaikum salam.
Shi gidan tsoron da ya ci cutarwa ce da imani. Shi kuma wannan wanda yake magana aure ne na cutarwa ta cuta ta gangan jiki.
Ta gangan jiki.
Akwai bambanci.
Zai iya zama duka, sai da shi wancan ai ya ce yana iya sanadiyan kashe yaran. Wato a wata fassarar malamai suka ce shi ɗan yana iya zama sanadiyan kisan yaran, a kisan iyayen, saboda zalunci da zai ɗaurayi in ya girma da kuma kafircin da zai ɗauka. To amma duka wannan Allah ya bashi umarni ya haka, da ya san da shi ya ce to ka kashe yaron, da ya san da shi jirgin wannan kaza da kaza sai ya ce ka rusa ta. To abu biyu ya san da Allah ya bashi ilimin, kuma sai ya bashi umarnin abin da zai yi. Mu gane haka shari'a ce, abin da Khadir yayi shari'a ce. To ba za a kafa hujja da shi ba. Awa tun a ciki ko?
Yana yiwa cikin ‘ya'ya huɗun da za ka samu sai ka ga duk ba su da shi. Yana yiwa cikin huɗun nan da duka suna da shi. Yana yiwa da ɗaya ne sai ka samu ko biyu. To ba a iya tantancewa. Ilimi ne na Allah, abu dai mafi sauƙi ilimin da ya bayyana shi ne kawai a ƙara
Kada ya auren gaba da
gwaji kawai a gane.
A gane.
Yana da test na abin nan sosai, to kada ya aure irin wannan. Shi ne kawai mafi sauƙi.
To ga ƙarin ilimi akan ahalin abin, to kaga kenan ilimi ne, shi yasa na fi tunanin ya fi karkata zuwa ga zato ne wannan gaskiya lissafin nan, dan akwai ma zahirin za ga wasu masu yara sikila sai ka samu na uku ne ya zo da shi, wani na farkon ne, wannan kaza. Akan samu kuma a zaton kuma a samu na ɗayan na biyun bai da shi, duk a yi samu nan ya zama zato ke da haka ba za a kafa, ba za a yi fatawa akan shi ba. Sai dai kawai tun asali na zahirin kawai kada a yi auren a haka. Ko da aure ne aka gano masu yasa din kawai sai a raba, ana iya raba aure akan wannan kamar yadda malamai suka sanar da shi misali. Allahu a'lam. Sai mu tsaya, Allah ya kai mu sati na ga mu tashi sabon kissan Zulqarnain ko? A ran faɗi ne dai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, kowa da bukatun sa na alkhairi Allah ya biya masa. Wa alaikum salam.
Akwai tambaya.
Na'am.
Akwai Hawwa'u daga Zaria.
Na'am.
Take cewa Allah saka malam alkhairi. Ce malam, to irin wannan abubuwa da ke faruwa na ɗan bid'a ɗin nan. To akan makallahu ita da wannan rashin shari'a musulunci ya kawo ka shi yasa kuwa ke abin da ta ga dama kenan. Kuma wane mataki da shawara za a iya badawa ko nasiha da za a yi ga su iyaye akan ɗaukan mataki kan irin wannan al'amura da ke faruwa?
Tunda kaga ba gwamnatin musulunci ake ba ko ba shari'ar musulunci ake ta zahiri ba, ko an yi shari'a din ba shari'ar musulunci ta an daidai ana yin dai wanda ake iya iyawa ne, ba a zo ban wannan ɓangaren ba. To amma dai dole ne dai gwamnatocin musulmi a jiha ne, tunda idan kai gwamna ne musulmi akwai haƙƙin addini a kanka. To wanda suke kan gaskiya za su je su ce to wannan taɓargazan da ake yi a zo a zauna kamar yadda aka yi a Kano ko? A zo a zauna, ba za mu yadda da a matsayinka na gwamna ana ma addini irin wannan karan tsayin ya zama kuma abu ne wance yancin addini bai ba da dama, tunda mu musulmi ne kuma kai ma musulmi ne, to dole a je a samo shi A ce to dole waɗannan masu irin wannan da'awan a zo a zauna da su su kare kansu. Mu muna gani wannan abin cin mutuncin addini ne kuma cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shari'a sa ne. Kaga yanda aka yi a Kano, sai zama kowane gwamna a je aka samu irin wannan yaran matasan nan kowaye masu tabargazan nan, dole a samu kuma Ahlus sunnan garin wanda suke kan tafarki madaici. Ba maganar surutu ba ne wannan surutun da ake a kafafen sadarwa, la yusminu wa la yughni min ju, ƙara ma ingiza abu ake. Kawai ku je a matsayin ku na wanda kuke kan daidai, ku je aikin da ya kamata ma izala ta ci ta yake, wanda kuma ita asalin abu dalilin da yasa aka kafa ta kenan. Amma da yake an siyasantar da abun ko kaga yanda su ma na Kano suka yi a lokacin nan da wancan ya dinga yin wannan abun, kaga haka ya kamata duk an samu irin wannan aje ayi. Kaga an nema a Kano littafan nan da ake ta bayani a zo ku zo ku sa su a kafafen gidan rediyo karantar mana. Misali, kuma idan da a wanda yaran suke ya saba ma abin da kuke akan asali, to ku zo ku hana da kanku. Amma sai ga a nan gefen sun hana wanda ake jin nauyin su, a nan gefen kuma sun goyi baya, tufka da warwara yayi ko ina. To wannan haƙƙin na kan waɗanda ake sauraron su, kuma waɗanda gwamnati take tare da su, waɗanda kuma suke faɗa a ji a cikin sunnan su, ya kamata a ce su ɗau irin waɗannan matakan. Kai kuma a matsayinka na uba, matakinka na farko shine ka sa yaranka akan tafarkin sunna kafin ka mutu. Ba zai yiwu kai kana karatu yayanka ba sa karatu ba, ka cutar da su. Kai ka fahimci sunna, amma ka san yayanka in ka rasu yanzu akan sunna za su rayu? Ta wani hanya waye karantar da su? Me ka faɗa musu na sunna da kake tabbatar in ka mutu za su ɗaura kai? Haka idan ka ji wani tafarki to ka zauna da su. Wa'annan aƙida da kuke je na rayuwa da me kaza ba abin dariya ba ne, halaka ce. Ka zauna da su, abin da ka koya ka karantar da su, ku saurara tare, ku ji tare, ku koya tare, ka ɗora su akan tafarki, ka haɗa su da malaman sunna su shirar da su. Wannan na da muhimmanci. Babu abin da zaka ma yaranka irin wannan su tsira da addinin su. Duk abin da kake musu a banza ne idan bayan ka mutu sun koma yan bidiya, sun koma mushrikai, kayi a banza. Babu abin da zaka masa wuce su mutu tsira da addinin su. Bayan wasiyan annabi Yaqub ya ce mata abuduna min ba'di ko qalu na abudu ilahaka. Karshe ke da Allah, in na mutu me za ku bauta muwa? Annabin Allah yake da mayayansa. Kaga mu duk galibi mu damu da wannan. To haka sai muga cewa ma bai kamata ma a ce wai lokaci bai ba da ya kamata yaran mu su san wannan karatu. Lokaci yayi. Alhali su kuma a lokacin waɗanda suke wannan taɓargazan tun yaran suna shekara 2, 3 suke faɗa masu ƙiyayyanka in baka sani baka sani. Ai wani dan izala ya je ya ɗi suwo nono a kasuwa ya ba wa manshi, mama na ga nonon, don a sa ma yaro tun kankana ƙin izalatul bidiya wai ka bata sunna. In ka je Kano a ce a Kano ne abin ya faru, in ka je Kano a ce a Kano. Wai ya so nono ya ce mama ga nonon da kika bani kaza da kaza. Daga sai ga yaro na wuce ya ganka dan galilan wanda gen wace sai ce sai ɗan izala masu kaza. Ko haka ba ne? Su ki sunna, su ki sunna, kuma sun fi kowa karanta hadisin gemu da ɗage wando. Kuma dukkan wani wali za gan shi ba za gan shi babu gemu wa ɗage wando. To me yasa kuke sukan gemu? Me yasa kuke sukan ɗage wando? Ba fi kowa sanin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da kuke. Ai kaman shiya ita ce farko ta fara sunnan ɗaga wando ko? Da Ahlus sunna suka ɗage ta hannu ba sai suka sauke nasu. Ashe yin addinin Allah kuke ya kamata ku tsaya akan daidan ku mana. To kaga yanda za ka gane ƙarya ce kawai ke. Kuma in gaban karatu ya zo malaman suka ce mu yi bayani ko? Ba za ka yi bayani akan wa lokacin shi bai ba, amma in gaba ya zo za ka fayyace bayani. Wannan shine amanan ilimi. Allah ya shirar da mu. Da haka wannan shine shawarar da za a bata. Allah ta'ala ya tabbatar da mu da zuri'a mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائج من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم آسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان، زينه في قلوبنا، كره الكفر والفسوق والعصيان، اجعلنا من الراشدين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضى. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا.
اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعدانا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
جزاك الله.